Shahararriyar jarumar Kannywood ɗin wadda aka fi sani da Maryam CTV tana nan tana jin sauƙi a accident ɗin da ta yi a shekaran jiya, inda ta samu karaya a hannunta, amma a halin yanzu Allah ya sauwaƙa lalurar, tana nan tana karɓar magani asibiti kuma tana jin sauƙi. Ga dai kaɗan daga cikin wani ɗan clip ɗin bidiyo da mun ka samo nata, inda take godiya Allah da lafiyar da Allah ya bata. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini domin samun damar kawo muku labarai da mun ɗora. A ɗayan ɓangaren kuma, gwamnatin Najeriya ta jaye tallafin wutar lantarki a jiya, da ta ayyana cewa kamfanin na wutar lantarki yana bin ta maƙudan kuɗin da ya kasance ba ta da damar da za ta biya waɗannan kuɗi kuma ta biya tallafin wutar lantarki. A halin yanzu kuma lamarin ƙasar Zimbabwe, kuɗaɗen ƙasar Zimbabwe, an karkata wajen maganar kuɗin ƙasashen ƙasar Zimbabwe, ganin yadda kuɗaɗen suke ba sa da daraja a idon duniya. A halin yanzu a ƙasar ta Zimbabwe dai za ka iya samun naira miliyan 50 a kati ɗaya ko naira miliyan 100 a kati ɗaya. To ga dai hotunan kuɗaɗen ƙasar Zimbabwe kamar yadda kuka gani. 'Yan midiya a halin yanzu dai 'yan midiya babu abin magana ko wani abu sai kuɗaɗen ƙasar Zimbabwe, ganin yadda ba su da daraja ko misƙala zarratin a idanun duniya. Inda wasu ke cewa muna fama a ƙasar tamu ta Najeriya da kuɗinmu ba sa da daraja, sai da sun haka ƙasar kuɗin ƙasar Zimbabwe sun fi namu walaƙanta a idon duniya. Mutane na nan na ci gaba da magana akan kuɗin na ƙasar Zimbabwe, ganin yadda ba sa da daraja a idon duniya. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood take watsa waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka cije kamar subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini domin samun sababbin labarai da mun ɗora.